Mutum ne ya zo masallaci lokacin da limami yana huɗubar juma'a, zai iya yin sallar nafila ko ba zai yi ba? Zance mafi inganci zai yi sallar nafila. Ba kawai ya halatta ya sallar nafila ba, dole dai yayi. Don hukuncin yin wato tahiyatul masjid wajib da zance mafi inganci. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, manzo Allah na cikin huɗuba wani sahabi ya zo ya zauna. Sai manzo Allah ya ce da shi a sallaita raka'atayn, kai sallar raka'o'i guda biyu? Ce a'a. Sai ce tashi kai sallar raka'o'i guda biyu. Sai kuma ya kalli sauran jama'a mahalarta sallah. Yace idan ɗaya daga cikin ku ya zo ranar juma'a limami na huɗuba, to kada ya zauna har sai ya yi sallar nafila raka'a biyu, amma ya gajarta karatun da ke cikin. To kaga wannan hukunci bai shafi kususiya na wancan sahabin ba. Dan waɗansu malamai na ƙoƙarin tawilin wancan hadisi cewa ai sahabin ya zo ne da matacciyar riga cikin shiga ta talauci da wahala. To sai manzon Allah ya yi hikima ya ce tashi kai sallar nafila, ma'ana dan mawadata su gan shi su yi masa sadaka, ba wai dan yin sallah din ba. To kaga wannan tawili ne ko saka babu. Manzon Allah sai ka cewa ku kyautata wa wani, wa wani ihsani, kalmar wa ahsinu su ba ta rufe wannan babun ba. Sai manzo Allah ya ce da suke nafila. Sahabbai ko ba sa jin larabci da Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ko shakka babu wannan tawili ne wanda yake manisanci, yayi nesa da ma'anar hadisi.